Tasrifi ne na Suratul Ikhlas, ma'ana qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tasrifi ne nata akan kowace irin kaifiya, musamman ma ɓangaren neman kuɗi, neman mulki, samun zaman lafiya da mai gida, mallakar ubangida, mallakar wani abu da ya yi maka wahala, gida ko mota ko mutane a tafiyanka na siyasa. Wannan sirrin sirri ne da kowa zai iya yin sa. Za mu yi bayaninsa yanzu in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana ce mana ita Suratul Ikhlas ɗin nan ƙafa ɗaya, ma'ana ka karanta sau ɗaya, daidai take, a malamai suka ce da izifi 20. Idan ka karanta ƙafa uku to daidai take da sauka ɗaya. Idan ka karanta kul huwallahu sau uku daidai take da sauka ɗaya. A malamai suna ji na ɓangaren ramli da hisabi, a kul huwallahu akwai wani adadi da take da shi 1002. To shi kuma wannan aikin ana karanta ta sau wani adadin shine 970. Za mu yi bayanin yadda za ka yi amfani da ita insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqa illa billah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta tamu mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani akan wannan surar ta Ikhlas. Sura ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, babu kowa cikinta, babu Musa, ba Isa, ba Nuhu, ba Sulaiman, ba Dawuda, ba kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sura ce da take tabbatar da kaɗaitar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hayyul qayyum ɗinsa, ma'ana da tabbatar rayuwar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu wani abu da ya shafi ko ya jibinci a Allah subhanahu wa ta'ala wanda za a ɗauke shi na ɓangaren dangantaka. To wannan sura duk ta kore komai da komai. Saboda haka mun sani tana da ayoyi guda huɗu, tana da ayoyi guda huɗu. Idan za ka karanta akan buƙatar samun kuɗi, samun mulki, samun zaman lafiya da mai gidanki, mallakar ubangidanka, mallakar mutane a siyasa, kai sarki ne kana so mutane su rinƙa yi maka biyayya. Amma fa banda a zalunci. Duk girman mutum, duk kasuwancinsa, matuƙar za a masa wannan, bi iznillahi ta'ala za ka ga mutane suna masa biyayya. Amma kuma banda azabtarwa. Haka mijin naki, haka mai gidan naka za ka ga yana maka biyayya, amma banda azabtarwa. Yawwa, kuma za a samu kuɗi, ƙofofin samu za su buɗe. Musamman waɗanda Laraba suke danne ma kuɗi, a ce an cuce ka kuɗi ko kana bin bashin kaza, bi iznillahi ta'ala ka buga wannan aikin ba za su rinka cutar ka ba in Allah ya so yarda. Za ka karanta yanda ake: Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka ce ya Allahu, ya Fattahu, ya Razzaqu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalal wal Ikram. An gane? To haka za ka yi ta duk kafa ɗaya na ƙulhuwan za ka ce ya Allahu, ya Fattahu, ya Razzaqu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalal wal Ikram. Idan ka ƙara karanta ƙulhuwan nan kafa ɗaya, sai ƙara cewa ya Allahu, ya Fattahu, ya Razzaqu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalal wal Ikram. Malam, ka buga wannan aikin 700, a afuwan 970, za a ga abin mamaki. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Hadha wassalam.